أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na biyu a wannan darasi da muke gabatarwa mai taken aƙidar musulunci, inda muke karanta littafin Al-Manzumatul Ha'iyya ta Al-Imam Abubakar ibn Abi Dawud As-Sijistani rahmatullahi alaihim, rahmatullahi alaihi ma da shi da babansa. A satin da ya gabata, da ikon Allah, mun gabatar da muƙaddima wannan littafi mai albarka, kuma insha Allah ta'ala yau za mu ɗaura, za mu fara karatu daga kan a baiti na farko a wannan littafi da ikon Allah. A baiti na farko malam ya ce, ya fara shi da tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Yace tamassak bi hablillah, tamassak ka yi riƙo, bi hablillahi da igiyar Allah maɗaukakin sarki, wattabi'il huda kuma ka bi shirya, wala taku bid'iyyan kuma kada ka zama ɗan bida'a, la'allaka tuflihu in kai haka ana sa ran insha Allahu ta'ala za ka rabauta. Gaba farko mala ya ce tamassak bi hablillah, wato ka yi riko da igiyar Allah maɗaukakin sarki. Riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da hakan a cikin littafinsa mai tsarki, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wato ku yi riko da igiyar Allah maɗaukakin sarki gabaki ɗayan ku, kada ku wato ainihin rarraba. Wato riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala shine riko da wahayi da Allah maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda muka faɗi a surata Al-Imran aya ta 103, Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku, kada ku rarraba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadithin Al-Irbad bin Sariya, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, wanda yake cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na dubu huɗu da ainihin wato 607, da kuma Al'imamu Tirmidhi da Ibn Majah da sun ruwaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa innahu man ya'ish minkum, lalle duk wanda ya tsawon rayuwa a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, to zai ga rabe-rabe da yawa, zai ga wato saɓani da yawa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa alaikum bi sunnati, to ku yi riko da sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, da sunnan khalifofi shiryayyu da suke bayana. Sai ce tamassaku biha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yi riko da wannan sunnoni, wa addu alaiha bin nawajith, kuma ku tauna harshuna, wato ku taune ta da haƙwaranku, wato ku riƙe ta gamgam, kar ku bari a kwaci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a hannunku, ballantana har a kai gaba ku wata bid'a da za a canza muku sunnar da ita. Don haka riko da wahayi, Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma ya yi umarni da shi. Har wa yau ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisi na 1715, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah yana yarda da ku, inna Allah yarda lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalatha. Allah yana yarda da ku in kuna yin abubuwa uku, kuma yana fushi da ku in kuna abubuwa uku. Yace yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an. Allah yana yarda da ku idan kuna bauta masa ba ku haɗa shi da kowa. Sai ce wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, kuma ku yi riko da igiyar Allah madaukakin sarki gabaki ɗayan ku, kada ku rarraba. Domin riko da wahayi shi yake haɗa kan mutane, shi yake haɗa kan al'umma, shi yake sa ka ga kowa zuciyar ta zama iri ɗaya kuma ana tafiya iri ɗaya.
Wancan ya ajiye son zuciyar shi, wancan ya ajiye son zuciyar shi, wancan ya ajiye tunanin shi, wancan ya ajiye abin da ƙwaƙwalwarsa take masa shifta, ko na malamansa, ko na shehunansa, ko na ƙungiyansa. Kowa ya haƙura da komai, an zo an yi riƙo da Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama daga mashaya ɗaya ake ɗebowa, daga maɓuɓɓuga ɗaya ake ɗebowa, shine maɓuɓɓuga na Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu da rarrabuwa, saboda wannan rarrabuwan, yadda Yahudu da Nasara suka rarrabu bayan littattafansu sun zo musu, suka ajiye littattafan suka koma aiki da son zuciya. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu da ainihin wato irin wannan rarrabuwan, kamar yadda yake a cikin Suratu Al-Imran aya ta 105, ya ce: "Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim." Kar ku zama irin waɗanda suka kakkasu sai suka sassaɓa bayan bayyanannun hujjoji sun zo musu. Lalle waɗannan, ji Allah Maɗaukakin Sarki, suna da azaba ainihin wato mai girman gaske. Don haka abin da zai haɗa kan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tsare ta da rarrabuwa shine biyayya ga Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam da zai fara magana akan aƙida ya ce: "Tamassak bihablillah", kai riko da igiyar Allah. Domin in har za ka yi aƙida, to kai aƙidar da ta wato samu asali daga Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka ƙudurce a zuciyarka ya zama na yana da asali a Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai malam ya ce: "Wattabi'il huda", sa'an nan ka bi shiriya. Shiriya shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli." Allah Maɗaukakin Sarki shine turo annabinsa bil huda, da shiriya, wa dinil haqq, da addinin gaskiya. Ma'ana shiriya shine abin da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, kamar yadda ya zo cikin Surat Tauba aya ta 33. Don haka a wannan shiriyar malamai suka ce alhuda shine al'ilmun nafi', dinul haqq shine al'amalu salih. Wato shiriya ita ce ilimi mai amfani. Allah ya shiryar da kai zuwa ga samun ilimi mai amfani. Suka ce kuma a wato ainihin al'amalu salih, wato dinul haqq shine al'amalu salih, addinin gaskiya shine ka samu aiki na ƙwarai. Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama, cikin littafin sa na Asrarus Salah yayi magana akan shiriya, yake cewa wato shiriya ɗan adam yana buƙatanta a kowane ɓangare na rayuwarsa. Kana buƙatar shiriya, Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da kai idan kana kan abin da yake ba daidai ba, kana zunubi, kana sabo, kana buƙatar Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da kai zuwa ga tuba da istighfari da neman gafaran Allah da barin wannan sabo. Shiryar Allah subhanahu wa ta'ala ita za ta amfanar da kai a wannan wurin. Wani za ka samu ya fahimci abu amma bai fahimce shi gaba ɗaya ba, ko bai fahimce shi a yadda yake ba, to yana buƙatar shiryar Allah subhanahu wa ta'ala wajen yi wa wannan abun kyakkyawan fahimta da kuma fahimtarsa gaba ɗaya da kuma yadda abun yake a hakikaninsa. Wani za ka samu wato ainihin kwata-kwata bai da ma wani abin da ya akwai abin da bai sani ba, don haka bai ƙudurce komai akan wannan abun ba. Yana buƙatar shiryar Allah subhanahu wa ta'ala ya zama na in ya tashi sanin abun da ƙudurce abin da zai ƙudurce akan wannan al'amari, ya ƙudurce abin da yake shi ne daidai. Kamar yanzu mutumin da watakila bai taɓa jin labarin musulunci ba, yana buƙatar shiryar Allah lokacin da zai ji labarin musulunci ya zama na musuluncin da ya samo asali daga Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ji labari ko zai iso gare shi, ba wani nau'i na musulunci ba. Yana buƙatar shiryar Allah. Wani za ka samu yana buƙatar wani abin da zai amfane shi, amma he's lazy, wato yana da son jiki, ga abin zai iya cimma wannan abun amma ba zai tashi ya fafutuka ya nema ba, to yana buƙatar shiryar Allah don tashi ya fafutuka ya nemi wannan abu. Wani kuma yana da ƙoƙarin da zai iya tashi ya fafutukan, amma kuma bai da hanya da zai cimma wannan abun. Don haka shi ma yana buƙatar shiryar Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi zuwa ga hanyar da zai tashi ya fafutuka wajen neman wannan abun. Wani kuma za ka samu duka biyu ya rasa, gashi shi bai da ƙoƙari, sa'an nan kuma gashi bai da hanya, to shi ma dai yana buƙatar shiryar Allah Maɗaukakin Sarki wajen samun wannan abin, ya ainihin samu ya kai zuwa gare shi.
A cikin shirya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, ya ci gaba da cewa wato akwai kuma abubuwan da mutum yana buƙatan yake kan daidai a cikinsu, daidai yake tafiya yadda Allah maɗaukakin sarki ke so haka yake tafiya. Ya ce to wannan ya mafi kowa buƙatar shiryar Allah subhanahu wa ta'ala don Allah ya dawwamar da shi akan wannan abin na daidai. In ka duba wannan littafi na Asrarus Sala, wannan bugu, shafinsa na 51 zuwa na 52, da izinin Allah za ka samu waɗannan bayanai da ma wasu wadda ba a ambata ba. Don haka wannan a shiryar kowa yana buƙatanta. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta masa cewa kowane musulmi wajibi ne a kullum sai ya nemi shirya a wurin Allah aƙalla sau 17 a rana a matsayin wajibi. Shine addu'an ihdina siratal mustaqim a cikin suratul Fatiha. Ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Shine ya Allah ka shiryar da mu zuwa ga ilimi mai amfani, ilimi nagartacce, sanin musulunci na gaskiya. Kuma a ƙarƙashin wannan, ya Allah ka shiryar da mu zuwa ga aiki da wannan ilimin, ya zama na bayan mun samu ilimin ko mu yi aiki da shi. Shine ma'anar ihdina siratal mustaqim. Sai ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, waɗanda kawai sun tashi suna ta aiki babu ilimi a ciki, suna ta bagauniya, ba su ma san me suke yi ba, kawai suna addini da ka, suna ga kuma suna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Wala dallin, kuma ba tafarkin batattu ba, waɗanda su kuma ka ba su ilimin amma sun yi biris, sun ƙi su tashi su yi aiki da wannan ilimin don neman yardanka. Shine Allah maɗaukakin sarki ce mu dinga yin addu'a cewa Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga wannan. Har wa yau, a shiriya iri biyu ce. Akwai abin da malamai suke cewa hidayatul irshad wal bayan da kuma hidayatul tawfiq. Hidayatul irshad wal bayan ita ce shiryar da wato ta ai maka bayanin shirya, wato a shiryar da kai ta hanyar nuna maka hanyar shirya, ta hanyar gwada maka tafarki na shirya, ta hanyar yi maka bayani da fito maka da hanyar shirya a fili, wanda in ka so ka bi, in kuma ka so, in mutum ya so yana iya bi. Allah maɗaukakin sarki ya samu cikin masu bin shirya. In kuma mutum bai so ba, to yana iya yin biris ya ƙi bi, wadda kuma sakamakon shi yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka shi yasa a cikin suratu Fussilat aya ta 17 Allah ya ce wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Yace wa amma thamud, ya ce amma su samudawa, fahadainahum, Allah ya ce mun shiryar da su, fastahabbu al'ama 'ala al-huda, sai suka zaɓi wato makanta akan shiryar da su da muka yi. Wato wannan shiryar shine mun musu bayanin hanyar shirya, tunda inda shirya ce ta datar da zuciyarsu ai da ba su da zaɓi, Allah ya riga da ya shiryar da su, kaga ba zaɓin su ake ne ba. Amma abin da ake nufi a nan, an musu bayanin shirya, an nuna musu hanyar shirya, to amma sai suka zaɓi wata tafarkin wadda ba ta shirya ba. Shine wato ainihin hidayatul bayan kenan wal irshad, an nuna musu. Wannan kuma ita ce shirya da Allah maɗaukakin sarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana wato ainihin yin ta a cikin suratul Shura aya ta 52, yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Wato kana yin bayani na tafarki madaidaici, kana nuna wa mutane tafarki madaidaici. To wannan shine nau'in shirya na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Malamai su ma suna yin wannan shiryan, nau'i na bayanin shirya da kuma fito da tafarkinta a fili. Sai nau'in shirya na biyu ita ce a hidayatu tawfiq, wato shirya ta adatar da mutum. Shirya ta adatar da mutum. Wannan shiryar babu wadda yake iya yin ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shine zuciyarka a karkato da ita zuwa ga shirya ta karɓe shi. To babu mai iya yin irin wannan shirya sai Ubangijin al'arshi mai girma da ɗaukaka. Malamai da annabawa abin da suke su nuna maka hanyar shirya. To bayan sun nuna maka, in Allah maɗaukakin sarki ya datar da zuciyar mutum, to sai ya karɓa. To wannan shirya na biyun babu mai yin ta sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Suratul Qasas aya ta 56, ya ce masa: "Innaka la tahdi man ahbabt." Ya Rasulallah, kai fa baka shiryar da wadda ka so, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine yake shiryar da wadda ya so. Da haka wannan yake nuna maka babu cin karo tsakanin wancan aya ta Shura da wannan aya ta Suratul Qasas. A can Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim", lallai kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. A nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah", kai baka shiryarwa. A can an ce kana shiryarwa, a nan an ce baka shiryarwa. Can shiryarwar da kake shine hidayatul irshad wal bayan, za ka yi mutane bayanin shirya, ka fitar musu da ita fili, su karɓa ko kar su karɓa, wannan ba aikin ka ba ne. A nan shiryarwar da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shine shiryarwa ta adatar da zuciyar mutum ya zama ya karɓi gaskiya, ya yadda da ita, kuma ya ainihin wato amince da ita. Shine malam yake cewa: "Wattabi'il huda", sa'an nan ka bi shirya. Don haka duk abin da mutum zai yi, ya riko da wahayi da Allah Maɗaukakin Sarki saukarwa da Allah da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sa'an nan ya bi shirya. Sai malam yake cewa a "Wala taku bid'iyyan", kuma kada ka zama ɗan bid'a. "Wala taku bid'iyyan", kuma kada ka zama ɗan bid'a. Bid'a a musulunci bata ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayani a kai. To amma asalin kalmar bid'a a Larabci tana nufin wani abin da yake sabo, abin da aka zo da shi ba tare da wani misali da ya gabata ba. Duk wani abin da yake sabo wadda ba a taɓa yin irinsa ba a baya, sai a ce wannan abun bid'a ce. Shi yasa a cikin Suratul Baqara aya ta 117 Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Badi'us samawati wal ard." Allah Maɗaukakin Sarki shine badi', wato wadda ya ƙirƙiri halittan sammai da ƙasa, min ghairi mithalin sabiq, ba tare da an taɓa yin wani halitta irin sama da ƙasa ba, ba a taɓa yi ba. Allah shine na farko. Da haka sai ce wa kansa badi'us samawati wal ard, shine ya ƙirƙiri halittan sammai da ƙasa ba tare da ya ga misali a gurin kowa ba, subhanahu wa ta'ala. Haka a cikin Suratul Ahqaf aya ta 9 Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul", ka ce musu ba ni ne farko ba daga cikin manzannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo. Ma'ana akwai wasu manzanni da suka gabace ni, waɗanda suka zo a kafin ni, waɗanda suka zo kafin ni, waɗanda kuma suka zo kafin ni wanda ba ni ne manzo na farko ba. Sai ce: "Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul", ka ce musu ba ni ne manzo na farko wanda ba a taɓa yin wani irinsa ba. An yi manzannin Allah mai girma da ɗaukaka da yawa a baya waɗanda ba ni ba, kuma sun zo sun yi abubuwa da yawa. Ita ko bid'a a cikin addinin Allah mai girma da ɗaukaka, wato a shari'a, ma'ananta na shari'a, kamar yadda al-Imam Shatibi, Allah ya masa rahama, wato Ibrahim ibn Musa ibn Muhammad Al-Gharnati Abu Ishaq Ash-Shatibi, malami mai rasuwa hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tana 790, cikin littafin sana al-I'tisam yake cewa: "Tariqatun fi ad-din mukhtara'a", wato bid'a wata hanya ce a cikin addini da aka kirkire ta, tudahi shar'iyya, wadda take wato gangan gangan da hanya ta shari'a, wato take haɗa kanta da hanya take da shari'a, take kafaɗa da kafaɗa da hanyar shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama misali ya karantar da salati, a sake wato kawo wata salati da za ta yi kafaɗa da kafaɗa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anan tudahi shar'iyya, tana kafaɗa da kafaɗa da hanya ta shari'a. Malai ce: "Yuqsadu bis-suluki alaiha al-mubalagha fi ta'abbudi lillahi subhanahu." Wato tafiya akan wannan bid'a da ake, abin da ake nema, abin da ake so a cimma shine wato kaiwa makwara wajen bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ita bid'a ana yin ta ne a matsayin addini. To duk abin da aka ƙirƙiro shi a matsayin addini, to wannan al'amari babu shakka ya zama bid'a a cikin addinin Allah mai girma da ɗaukaka.
Kuma ya zama wajibi a guje shi, kamar yadda Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata sun nuna cewa biɗa ba ta da kyau a cikin addinin Allah. Kuma akwai wato shubuhohi da ake kawowa, irin maganar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, cewa madalla da wannan biɗa, sai a ciro su out of context, a inda ba a nan suke ba, ba yadda suke ba, sai a dinga kafa hujja da su akan wata biɗa, tare da cewa abinda Sayyidina Umar ya ce wa biɗa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta, kamar yadda za mu ji a gaba insha Allahu ta'ala. Za mu taƙaita a nan. In Allah ya so, a darasinmu na gaba za mu yi ƙarin bayani akan biɗa, wato mahanga Alƙur'ani mai girma kan biɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganun sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ma malamai magabata da kuma sauran abubuwa da suka shafi biɗa a cikin addinin Musulunci. Insha Allahu ta'ala za mu ɗan ɗauka a taƙaice daga cikin wancan littafi da aka ambata na Al-I'tisam na Imam Shatibi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Mafi yawancin abubuwan da za a ɗauko daga cikin wannan littafin ne. Allah ya samu dace. Allah maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.